الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wa'annan darussa masu mahimmanci, masu magana akan wasu hukumce-hukumce masu mahimmanci wanda ya kamaci kowane musulmi ya san su, wanda wannan hukumce-hukumce sun zo ƙarshen wani littafin da ake kira ushurin goman ƙarshe na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda malama sun ka bayanai na wasu hukumce-hukumce masu mahimmanci sosai a cikin wannan littafin, ba don komai ba don da ya zamanto musulmai su karu da shi kuma su san abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa umarni da su ko ya yi hani a kan shi. Wanda dangane da haka mun fara bayanai akan abubuwan da suka shafi wannan hukumce-hukumce, har yau darasinmu ya zo akan hukuncin da za mu yi bayani akan na azumi. Wanda kamar yadda malin ɗauko mana bayani hukumci akan sallah da hukumce-hukumcen shi, da kuma zakka da hukumce-hukumcenta, da kuma azumi, yanzu malam zai mana bayani akan shi. To shine malam ya fara bayani ya ce azumi ya wajabta, wajibi ne ga dukkan wanda ya zamanto musulmi ne, kuma baligi, kuma mai hankali, kuma wanda yake iya azumin wannan, zai iya azumta wannan azumi. Kenan waɗannan sharuɗa, ko mu ce su ne waɗanda malama ke kira sharuɗan wanda azumi ya wajaba a kan shi, shine wa ya zamanto musulmi baligi mai hankali kuma yana iya azumta wannan azumi. Domin za ka samu wani musulmi ne kuma baligi ne kuma mai hankali, sai dai ba zai iya azumta wannan azumi saboda wani ciwo da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da shi, wanda ba zai iya jure yunwa kwatankacin awa ɗaya ba. To ina daga wanda zai yi azumi ini ɗaya? Ko ya zamanto mutum ya zamanto musulmi ne baligi, amma dai gashi kuma yana iya azumi, yana iya jure wannan yunwa, sai dai matsalar shi baya da hankali. Saboda haka wa'annan mutane shine malai ce zamanto musulmi baligi mai hankali kuma yana iya azumta wannan azumi. Kar ya zamanto mai haila, mai haida ba ta yin azumi, wadda jinin al'ada ke zo mata ko jinin biki, ita ma ba ta yin azumi. Saboda haka shine malai ce mana wa'annan mutane ba sa yin azumi, wanda suka zamanto mai yin jinin al'ada ko jinin biki. So wa'annan akan cewa musulma ce zaka same ta kuma mai hankali kuma baliga, tana iya kumta yi azumin, sai dai matsalar wannan jinin da ya zo mata yasa aka ɗauke mata wannan azumi. Saboda haka malai ce kuma an fi so kuma a rinka umartan yara su rinka azumi don saboda saba da wannan azumi. Saboda haka malai ce ana sanin shiga watan azumi da abubuwa guda biyu. Ta yaya za mu gane Ramadan ne yau ko gobe Ramadan? Ya ce abubuwa guda biyu za a gane wannan, gane shigarwa watan Ramadan. Abu na farko shine mu ga wata. Duk wanda ya zamanto musulmi ne, wanda ya zamanto mukallafi, wanda ya zamanto ya sa abin da yake yi, ko da mace ce kuma adili ko adila, ko da mace ce in dai ya ga wata ko ta ga wata, musulmi adili mukallafi, mace ce ko namiji, to in dai ya ga wata, ganin wannan wata zai sa a azumci wannan watan azumi ga goban. Ko ya zamanto ba a ga watan ba, sai dai watan Sha'aban an kai shi zuwa 30. To da mun yi 30 yau, gobe babu wani zancen tsaya dubin wata, gobe kawai za a tashi da azumi. Kenan in ma ya zamanto an ga wata ko idasa watan ko ƙarashe watan Sha'aban 30. To wannan dalilan biyu suke sa a gane shigowar watan Ramadan. To malam sai ya fara mana bayani dangane da abubuwan da suke bata azumi. Malam ce abu na farkon da ke bata azumi shine saduwa, sawa'in saduwa da mace. To da shi matar da ita mijin duk za su zamanto azumin su zai lalace, sannan kuma za su biya ramkon wannan azumin, sannan kuma akwai kafara a kansu. Duk lokacin da mutum ya zamanto yana azumi na farilla na Ramadan, mutum ya zamanto ya sadu da iyalinsa, to ya zamanto kafara zai hau saman shi, sannan kuma zai kuma ramka wannan ranar da ya zamanto ya yi saduwa a ciki. Kafara da za ta hau saman shi ne zamanto ya 'yanta baiwa. Idan bai samu baiwa ba, zai azumci wata guda biyu jere ba tare da hutu a cikin shi ba. Ma'ana zai yi kwana 60 jere, tunda wata kwana 30 yake. Ba zai ci a ni kwana 29 tara zai, kwana 30 aka san wata yake. Wani watan ne zai 29, wani kuma ya 30. To kenan yanzu tunda 30 muke da tabbas, 29 tana yiwa ya 29 ne, tana yiwa kuma ya idas 30. To kenan tunda 30 muke da tabbas, kenan wannan 30 zaka azumta so biyu, zaka yi 60 jere da juna. Kenan 'yanta baiwa, ko ya zamanto idan bai samu baiwa ba ya azumtar wata biyu jere ba tare da hutu ba. Wanda ya zamanto bai samu yin haka ba, ba zai iya yin haka ba, shine zai ciyar da miskini 60. To shine malai ya ce da za a samu wani shi bai da kuɗin da zai yanta baiwa, ya faɗa bi mana ya samu ya karya azuminsa a cikin watan Ramadan na hanyar saduwa, sai dai matsalar shi ga shi ne baya da abin da zai yanta baiwa da shi, sannan kuma lafiyarsa ba za su ba shi damar azumtar ko wani abu na daban ba za su ba shi damar azumtar wannan wata biyu jere ba, sannan kuma baya da abin da zai ciyar da miskini 60, baya da na haƙiƙa, ba mutum ya ɗauka ya ƙirƙira ma kanshi ya ce a to ni ba na iya kaza da sauransu, baya da wanda ya zamanto tsakaninka da Allah ka san kuma haka in ne. To malai ce in dai wannan ya zamanto baya da komai, to malai ce babu komai a kansa. Saboda haka malai ce abu na biyu kuma shine hitowar ruwan mani, shi ma sawan ya zamanto ta hanyar sumbatan mace ce ko hanyar shafan mace ko sauransu. Malam ce in dai mani ya sauko mu mutum ta neman sabkansa da gangan, ko ya zamanto ta hanyar neman shafan mata ko da sauransu, to malam ce wannan yana karya azumi. Amma malam ce idan ya zamanto cikin mafarki ne mutum ya kwanta ya yi mafarki wannan mani suka zubo mara, to malam ce wannan bai karya azumi. Saboda haka daga cikin abubuwan da ke karya azumi shine ci da sha da gangan. Idan mutum ya ci abinci da gangan ko ya ɗauki abin sha da gangan ya sha, malam ce wannan zai karya masa azumi. Amma da zai ci a cikin mantuwa, yana cikin ci ya tuna, ko bayan ya ci ya tuna, ko yana cikin sha ya tuna, ko bayan ya sha ya tuna cewa a ashe ina da azumi, malam ya ce wannan azumin na nan, fa inna ma at'amahu Allah wa asqa wa saqa. Saboda wannan wata kyauta ce wadda Allah subhanahu wataala ya ganin daman bashi don ciyar da shi ko shayar da shi in cikin mantuwa ne. Saboda haka daga cikin abin da ke karya azumi, malam ya ce mana fitan jini da dalilin yin ƙaho ko ta dalilin ba da kyautan jini. Kenan duk wanda ya fitar da jini a jikin shi ta dalilin ƙaho ko da dalilin ba da kyautan jinin da ake zuwa asibiti ana bayarwa, to wannan fitan jinin yana ɓata azumi. Amma malam ya ce idan ya zamanto jini ne kaɗan aka fitar a jikin shi don saboda wasu gwaji da za a yi na likitanci, to malam ya ce wannan abun babu laifi a kan shi. Ko ya zamanto jinin da ya fita a gare shi jini ne na haɓo wanda ya fita ta hancinsa ba tare da yawan, malam ya ce wannan baya ɓata azumi. Sannan malam ya ce abu na gaba, neman yin amai, mutum ya yi amai da gangan, to wannan malam ya ce shi ma yana daga cikin abubuwan da suke ɓata ma mutum azumi. Saboda haka taƙaice wannan abubuwan su ne malam ya yi mana bayani akan cewa suna ɓata ma mutum azumi idan ya zamanto ya yi su. To shine malam ya ce mana kuma daga cikin hukumce-hukumcen da suke da alaƙa da wa'anda suka zamanto ba sa yin azumi, shine malam ya ce haramun ne mutum ya sha ruwa a cikin Ramadan ba tare da wani uzuri ba. Haramun ka ce kawai ba za ka ɗau wani azumi ba tare da wani uzuri ba, ya ce wannan haramun ne. Saboda haka daga nan za mu gane cewa masu kama kansu wasu uzurruka wanda ba uzuri ne na gaske ba, mutum sai ya ce a ni ina da kaza ne, wanda ba wani likita mai amana ko wani ƙwararren likita ya ce mishi a wane rashin lafiyar nan naka in dai Ka ɗau azumi za ka samu matsala. To inda haka ne, ƙwararren likita kuma an fi da shi, an san shi musulmi ne mai gaskiya, to wannan ko ya bar azumi wannan babu matsala. Amma matsalar da shi da ke da kwai, mutum ya zo ya azama kanshi rashin lafiyar da Allah bai ɗora mai dan ya rudar da bayin Allah na nuna musu ai shi bai kamata ya azumi ba, to wannan kuskure ne, haramun ne. Haka kuma haramun ne wanda ya zamanto yake taimaka ma wa'anda ba sa azumi. Kamar me? Mafi yawanci wasu wurare za ka samu irin tasha da sauransu, wa'anda suka zamanto ba su damu da azumi da sauransu. Za ga mutane na nan katti manya, musulmi ne gashi nan malam mai ƙarhi mai komai, amma za ga ba zai ɗau azumi ba, tunda ya san yana aikin ƙarhi, zai ce ni ban da dama wannan azumi, ko ya ce ni ban yi kaza. Sai kuma matsalar a samu mai taimaka musu a wannan, kamar ya masu saida musu abinci. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku taimaka ma juna akan wurin sabon Allah da ke ta iyaka. To saboda haka wanda ya bar azumi ba tare da uzuri, ke kuma kika zo kina yin abinci dan ki saida musu, to ki san kina taimaka musu wurin saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka haramun ne ki dafa abinci dan tahiyar da shi tasha dan ki saida ma waɗanda ba su azumi, tunda kina taimaka musu wurin saba ma Allah subhanahu wataala. Duk da cewa za su ce ai dama ta ce na cewa ai yanzu ba mai saida abinci, yanzu abincin da ake saida kwano ɗaya $100, yanzu kusan zan samu shi in saida shi 150. Za ki ci riba, amma ki san ayyukan da kika nan gai wannan sabo ne na Allah subhanahu wataala wanda kike nan gai. Domin da za a ce masu saida abinci a tasha ko a wasu wuraren da suka yi kama da haka ga wa'anda ba sa yin azumi da gangan ba tare da wani uzuri, da za su daina yin abinci, to wallahi wa'annan da ke rishin ɗaukan azumi da za su dawo su ɗauki azumi, domin ya san ko bai ɗau azumi ba da wuya ya samu abinci a wannan garin, ba inda zai je ya samu abinci. Saboda haka yin haka kenan taimaka musu ne. Ya kamata mu zamanto mu hannu mu san yi musu haka kamar muna taimaka musu ne wurin saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mala ya ce kuma wajibi ne ga matar da ta zamanto tana al'ada ko tana jinin biki, wajibi ne ta aje azumi, ko da ta ga tana iya ɗaukar azumi, tunda wannan Allah subhanahu wa ta'ala ne ya sabke mata wannan, za ta wannan aje wannan azumi sannan daga baya ta ramka. Saboda haka wajibi ne ga duk mata wanda tana jinin al'ada ko jinin biki ta aje azumi, ko ta ga tana iya ɗaukar azumi, tunda cikin yanayin da take yanzu ba a ɗaukar azumi a cikin wannan yanayi. Saboda haka daga cikin wa'anda kuma wajibi ne malai ke so aje azumi shine wanda ke bukatan shan ruwa dan saboda ya ceci wanda yake cikin halaka. Misali, mutum ne ya faɗi cikin wani wuri, wani rijiya ko wani daji, wanda wannan mutum a je a nemo shi a kawo yana bukatan a wahala sosai. Kai da ke wannan aiki kana buƙatar ka sha ruwa da sauransu don ka zama to kai ma mai ƙarfi ne. To ya wajibi ne gare ka, ko kana azumi, kai wannan da zaka ceci wannan dan uwanka, ka sha ruwa dan ka je ka ceci wannan ran ka fito da shi. Domin idan baka sha ba zai zama to kai karan kanka man ba Allah ya gyara, kai ma in ka je wurin zaka laƙe, domin zaka wahala, wahalar da zai zama to yanzu maimakon ka je neman shi, kai ma za a koma neman ka. To su ma wa'annan da suka zama to mutum ya sha ruwa dan ya ceci wata rai ya fitar da shi cikin wahala, to wannan ya zama to wajibi ne shan wannan ruwa. Saboda haka mala ya ce ya halitta mutum ya zamanto ya aje azumi in yana tafiya, tafiyar da an ka halatta yin kasaru a ciki. Duk tafiyan da aka ce ya halitta ka yi sallan kasaru a ciki, to ya halitta idan kana azumi ka aje wannan azumi, ya halitta ka aje azumi. Shine muka yi bayani a baya, tafiyar da ake yin sallan ƙasar a ciki shine abu na farko tahiya ya zamanto ya shige kilomita 85, ko wasu maluma suna ce kilomita 80. Ya zamanto kuma wannan tafiyar da za ka yi tafiya ce ba na saɓon Allah ba. Da mun yi bayani a cikin darussan da suka gabata, mai yin sallan ƙasar a cikin tafiya shine wanda tafiya shi ba na saɓon Allah ba ne. Amma da za ka yi tafiya na saɓon Allah zuwa wani biki wanda za a saba ma Allah ko wani kiɗe-kiɗe, wannan bai halatta ka yi ƙasaru ba. Tunda ƙasaru Allah ya ba da shi sauƙi ne ga wa'anda za su yi tafiya wanda ba na saɓon shi ba. Saboda haka da za ka yi tafiya cikin azumi, tafiyan da ya halatta a yi sallan ƙasar a ciki, mala ya ce babu laifi ka aza azumi a cikin shi, dan baka ɗau azumi babu laifi a kan shi ba. Saboda haka mala ya ƙara mana bayani akan cewa dangane da abubuwan da ake yi na azumi, ko ya zamanto abubuwan da ake na neman lada, azumin neman lada, shine mala ya ce akwai kwanukan da aka fi so azumin da ake wanda ba na farilla ba. To shine mala ya ce zamanto an fi so ka yi yau azumi gobe ka aji, da son samu ne.
Amma idan baka iya, mala ya ce zamanto dukkan ranar Alhamis da ranar Litinin ka azumci wa'annan rana. To su ma ranuka ne da ake suke da falala sosai. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana falalan wa'annan kwanuka, azumta su wa'annan kwanuka Litinin ko ya zamanto Alhamis. Idan baka iya azumta wannan ranarkin ba, shine malam ce to kai ƙoƙari a kowane wata ka azumci kwana guda uku a watan. Kwana na nawa? Kwana watan musulunci. Kowane wata ka yi ƙoƙarin azumtan kwana na 13 shi da 14 shi da 15, wanda ake kira ayyamul bid, ranar da wata zai zamanto ya bayyana sosai, ba abin da ke rufe shi. To saboda haka wa'annan kwanuka ma an fi son mutum ya zamanto ya azumce shi. Saboda haka malai ce kuma sunna ce mutum ya azumci mafi yawancin kwanukan watan Sha'aban. Sha'aban kowane wata na musulunci an san kwana 30 ne. To an fi so ka azumta mafi yawancin kwanan, ko wani 15 ko 16 ko 17 ya zamanto ka azumce shi. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma an fi so ka azumci ranar Ashura, ranar Ashura wanda ya zamanto 9 10 ga watan Muharram kenan. Ko ya zamanto daga cikin sunnoni wanda malam yake gaya mana wa'anda ake son ka yi azumin nafila shine ranar Arafa. Mutum ya zamanto an fi so ya azumci ranar Arfa idan ba Alhaji ba ne, ya zamanto ranar Arfa ya azumce shi. Daga cikin kwanukan da ake son azumta kuma shine kwana 6 na watan Shawwal, wanda malam Bahaushe ke kira kwanukan rikan wata, wanda suka zamanto bayan azumi, watan da zai kama bayan azumi akwai kwana 6 da aka fi so musulmi ya zamanto ya azumci kwana 6 a cikin wannan wata. Saboda haka malam ya ƙara gaya mana, ya ce wani makruhi ne ya zamanto an kaɗaita watan Rajab kawai, kace watan Rajab kace so kawai ka yi azumi, wannan yin haka makruhi ne. Ko ka taƙaita, ko ka ce ka keɓance ranar Juma'a kawai za ka rinka azumi, malam ce wannan makruhi ne. Ko ka keɓance ranar Asabar za ka rinka azumi wannan rana, shi ma haka malam ce makruhi ne. Shi malam ce kuma azumtar ranar shakku, shi ma wannan ba a son azumta wannan rana. Kamar ya ranar shakku, ranar da ake tunani cewa ta yiwa gobe ya zamanto azumi, tana yiwa kuma ba zai zamanto azumi. Kenan duk lokacin da ya zamanto ana shakkun goben azumi ne ko ba azumi ba ne, malai ce wannan bai halitta ba mutum ya zamanto ya ɗauki wannan azumi a wannan rana. Daga cikin kwanukan da malai ya kilga mana akan cewa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana hani azumta su, su ne haramun ne mutum ya yi azumi a ranar sallah karama. Shi ne yake malaki ya haramu siyamu yawmul eid al-fitr, ranar sallah karama haramun ne mutum ya azumce shi. Haka kuma ranar sallah babba malai ce haramun ne mutum ya azumce shi. Saboda haka wa'anga kwanuka duka malai ya fara kilga mana su akan cewa kwanuka ne wanda ya zamanto haramun ne mutum ya zamanto ya azumci wa'annan rana. A nan malam sai ya ci gaba da yi mana bayani ta kawo mana wasu tunatarwa ko faɗakarwa dangane da abubuwan da suka shafi azumi. Malam ce mana duk wanda ya zamanto yana da hadasi ko yana da janaba, ko mace ce ta ga tsalkin jinin al'ada ko ta ga tsalkin jinin bici kafin alfijiri ya keto, to ya halitta ta jinkirta wannan wanka. Da mace ce ta ga jini, ta ga tsalki na jinin al'ada, ko mutum ya tashi yana da janaba a ranar da ake azumi cikin watan azumi, da ya tashi kafin asuba, to ya halitta wannan wankan ba da ya tashi zai shiga ya wanka kafin ya suhur. Ya halitta yana cikin wannan janaba ko tana cikin wannan tsarki amma ba ta yi wanka, ta jinkirta wannan wanka har sai ta gama suhur, har sai ta gama suhur, har lokacin da alfijiri zai keto. Saboda haka bayan alfijiri ya keto, in tana so lokacin sai ta yi wanka, shikenan ta yi sallah, kuma wannan azumin nata yayi. Kenan da ta ga tsalki ba wai shikenan ba nan da nan za ta je ta yi wanka kafin ta fara suhur. Ya halitta ta jinkirta wannan wanka har sai bayan fitowa alfijiri, lokacin tana so sai ta yi wanka, kuma wannan azumin nata yana nan. Saboda haka malai ya ce mana ya halitta kuma mace ta zamanto ta ɗau magani na sha, ta sha magani wanda zai jinkirta mata zuwa wannan jini nata, don saboda ta samu ta azumci wannan azumi, watan azumi tare da musulmai, ba tare da ta samu illan ko rashin azumtan ɗaya daga cikin kwanuka wannan wata mai falala ba. Amma malai ce idan ta zamanto ta amince ba za ta samu, in ya zamanto babu wani matsalar da zai biyowa bayan haka. Kenan da ya zamanto akwai matsalar da za ta biyowa bayan ta sha wannan magani, kenan bai halitta Ta zamanto ta sha wannan magani don hana wannan jinin ya sauko mata ba. Saboda haka malam ya ce ya halitta ga wanda ya zamanto yana mai azumi ya zamanto ya haɗe wani yawun shi ko miyau in shi wanda za su taru a baki, amma ba wai ya tara miyau cike da bakin shi ba kawai sai ya ta kwalge ya ta haɗewa ya ce ai an ce ya halitta mutum ya sha miyau shi. La, ana nufin yawun da zaka sha in wanda ke tsaya ga bakin ka ƙananan yawun nan, to wannan ba laifi, wannan ka haɗe shi domin haɗin shi babu komai a kan shi. Saboda haka malam ya ce kuma yana daga cikin sunnoni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an fi so mutum ya jinkirta suhur. Idan za ka yi suhur, kakka yi suhur tun kafin alfijir ya keto da nisan lokaci, ya zamanto sai dab da alfijir ya keto za ka yi suhur wannan lokacin. Haka kuma an fi son ka gaggauta buɗe baki, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ba sa gushewa a cikin alkhairi, ko da yaushe cikin alkhairi suke, matuƙar suna jinkirta yin suhur suna gaggauta shan ruwa. Kenan duk lokacin da mutum ya zamanto ya gaggauta shan ruwa ko ya jinkirta suhur, to wannan zai zamanto cikin alkhairi kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Haka kuma malam ya ce mana an fi so mutum ya yawaita addu'a a lokacin da zai buɗe baki, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lis-sa'imi inda fitrihi da'watun la turad. A cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke azumi, sawa'an azumi ne na lafila ko azumi ne na farilla, lokacin da kake buɗe baki ko zaka buɗe baki, to an fi so ka yi addu'a a wannan wajen au a wannan lokacin. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ya ce matuƙar kana azumi kafin ka sha ruwa ka yi addu'a, to wannan lokaci ne da ake karɓan addu'a, ba a mayar da addu'a a wannan lokacin. Saboda haka malai ya ƙara mana bayani akan cewa an fi so wanda ya zamanto yana mai azumi ya nisanci dukkan wani nau'uka na turare da wasu magunguna da ake ɗillawa a cikin ido ko ake sa a cikin kunne, ba don komai ba, don saboda hita a cikin saɓanin malumma. Tunda wasu maluma suka ce in dai kana sa wannan abubuwan za su karya azuminka, idan ya zamanto kuma sun kayi amfani da su azuminka babu. Wasu kuma suka ce a ko kayi amfani da su ma azuminka akwai shi, amma malam ya ce dan saboda hita cikin wannan saɓani na maluma kawai karkasa. Amma ya ce da za ka sa wa'annan abubuwan da aka hana ka dan saboda larura, to malam ya ce wannan babu laifi a kai, kuma azuminka yana nan, ba abin da zai bata wannan azumin. Saboda haka malam ya ci gaba da bayani akan cewa kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an fi so wanda yake da azumi ya yawaita yin aswaki a ko da yaushe ba tare da azuminsa kuma ya samu wata illa, bi ma'ana yin wannan aswaki bai bata wannan azumin naka. Saboda haka malam ya ce wanda yake yin azumi an fi so ya zamanto ya nisanci dukkan wani nau'uka na giba ko nau'ika na ƙarya ko nau'uka na abubuwan da suka shahi annamimanci. Saboda haka wannan abubuwa ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani a kan shi. Yace duk wanda ya zamanto yana azumi bai bar maganganu na ƙarya, bai bar wasu abubuwan da babu kyau ba, to Allah baya buƙata wannan azumin da yake. Saboda haka ya kamata mutum idan yana azumi, sawa'an na nafila ne, kar mu ɗauka cewa wannan azumi kawai zai zamanto azumi ne na nafila ko azumi ne wanda ya zamanto ba na wajibi ba ne kawai aka yi wannan hani. Azumi ko wani irin nau'i ne, na nafila ne ko na wajibi, ba a son mutum ya zamanto ya haɗa cikin wannan abubuwan da suka shafi ƙarya ko giba ko annamimanci ko dukkan wani nau'i na magana wanda Allah subhanahu ta'ala ya yi mana hani a kan shi. Saboda haka wannan abubuwa su ne malam ya ƙirga mana dangane da abubuwan da suka shafi azumi. Shi ne malam ya fara mana bayani dangane da azumi, yake duk wanda ya zamanto ya yi azumi na nafila, to sai zamanto ya kare wannan azumi na nafila, malam ya ce babu komai a kansa. Mutum ne ka zo ka yi niyyar ɗauka azumi a yau na nafila, a can tsakiyar rana ka ga wani abincin da kake buƙata ko ka ga wani abu, an fi son ka ida wannan azumin tun da ka ɗauka. Amma da za ka kare wannan azumin, babu wanda ke cewa kana da wani laifi idan ya zama to azumi ne na nafila. To malam sai ya fara mana bayani dangane da abubuwan da suka shafi wanda mafi yawancin musulmai suke yin shi a wannan wata, wanda watan azumi kenan. To shine malam ya ce shine wannan abu shine itikafi. Shi ne malam zai gaya mana wani lokaci ne ake yin shi, wani lokaci ne aka fi son yin shi, me abubuwan da ake hana yin cikin itikafi, me kuma abubuwan da ke bata itikafi. Shine malam ya ce ana so bai halitta ga dukkan wanda ya zamanto yana da janaba ya zamanto ya zamna a ciki yayi itikafi. Jimana wanda ya zamanto yana da janaba bai zamanto zai zamna a ciki yayi itikafi, dole sai ya zamanto mutum ne mai tsalki. Saboda haka malam ya ce kuma wanda ke itikafi baya hita cikin wannan masallaci sai tare da larura. Idan larura ce ke gare shi, To shi kaɗai zai sa ya hita cikin masallaci, ko zuwa wani bayan gida, ko zuwa sayan wani abincin da ba yadda zai dole sai ya je ya taka wannan wurin da ke kusa ga masallaci ya je ya saya, ko zuwa wurin wani abun da ya zamanto larura ne, to wannan fitan shi babu matsala. Shine malai ce amma idan ya zamanto ba tare da wani larura ba, ko mutum ya zamanto ya hita ba tare da wani buƙata, to malai ce wannan yana bata itikafi. Ko ya zamanto mutum ya sadu da iyalin shi, shi ma yana bata itikafi. Saboda haka malai ya ci gaba da bayani akan cewa sunna ce an fi so mutum ya yi itikafi a kowane lokaci na shekara. Kenan duk lokuta na shekara idan ka yi itikafi babu laifi a ciki. Amma malai ce an fi so an fi ƙarfafa yin itikafi a cikin watan Ramadan. Nan kuma an fi son yin shi a cikin goman ƙarshe na watan Ramadan. Malai ce mafi ƙaramcin lokacin itikafi shine awa 1. Kenan zaka iya shiga masallaci, kana iya shiga masallaci kawai kai niyyar zaka yi itikafi na awa 1. In ji malam zaka iya kai itikafi mafi karamci na awa 1. Sannan kuma malam ya mana bayani akan cewa sunna ce an fi so kar ka itikafi kar yayi ƙasa da kwana 1. Ya zamanto itikafin da zaka yi kwana 1 da dare 1, bi ma'ana ba za ka yi ƙasa da wannan abun ba. Shine malam ya ce kuma mata ba ta yin itikafi ba tare da izinin mijinta ba. Saboda haka bai halitta mace ta ce za ta je ta yi itikafi mijinta ya da ko bai reda ba ta ce ita za ta je ta yi itikafi. Malai ce wannan bai halitta ba. Saboda haka malai ce an fi so wanda yake itikafi ya yawaita yin ibada, ya nisanta da dukkan wasu maganganu da za su zamanto ba wasu maganganu ne ba su zamanto, ko da ma maganganun da zai ba na sabo ba ne, to ba a so yawaita surutu da waita maganganu ko wasu abubuwan da ba na sabon Allah ba. An fi so ya zamanto ya shagalta kanshi wurin ma Allah subhanahu wataala addu'a da wurin ma ibada da yawaita ibada a cikin wannan abin da yake. Wanda wannan daga kaiwa haka ne, alhamdulillah mun kai wannan ƙarshe na wannan darussan da muke yi, wanda ƙarshen darasin wannan da muka fara muku bayani ɓangaren da na ɗauka shine daga farkon hukumce-hukumce wasu da na aƙida har zuwa ƙarshen azumi da wasu tunatarwa dangane da abubuwan da suka shafi azumi, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala daga farkon wannan darasin da muka fara har zuwa wanga lokacin da muka kai na ƙarshe wannan matsaloli na azumi, abubuwan da muka fada daidai Allah ya ba mu ladan shi kuma ya ba mu ikon yin aiki da su. Kurakuran da muka yi a cikin wannan aiki na halshe ko sauransu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sakan kama masu kallon wannan tasha ko da yaushe suna iya ƙoƙarin su wurin kallon wannan tasha don saboda ƙaruwa dangane da abubuwan da suka shafi rayuwarsu na addini da zamantakewa da sauransu. Kamar yadda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sakan kama ma'aikatan wannan gidan tasha mai albarka, tasha Africa TV 3, daga kamawa daga darekta da mataimakin darekta da sauran ma'aikata baki ɗaya waɗanda suke cikin wannan tasha mai albarka na Africa TV, dangane da jan ƙoƙarin da suke yi wurin faɗakar da al'umma da wurin kawo musu shirye-shirye wanda za su ƙaru da su a cikin addininsu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sakanka musu da alkhairi akan wannan ƙoƙarin da suke, da kuma waɗanda suke ɗauke da nauyin wannan tasha, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu albarka da kuma ƙara musu ni'ima da kuma ƙara musu daraja da falala da cikin dukiyoyin da suka ciyar da wanda kuma ba su ciyar ba. A nan za mu dakata. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a cikin wasu darussa na gaba. Muna roƙo Allah subhanahu wataala kuma ya sanya abubuwan da muka faɗa a cikin mizanin mu na aikin lada. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له